Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku wani tsari ne wanda zaka iya tsara kamar ɗakin ka haka, zaka iya tsara shi ka saka masa window, ko da a ce gida ne kake son ka haɗa, zaka iya ɗaukar nawa ne mitocin, nawa ne tsayin filin da nawa ne dai girman filin da yanayi. Zaka iya zuwa cikin wannan application ɗin ka zo ka tsara gidan, ka tsara yadda komai zai kasance kamar dai kai designing ɗinsa, yadda komai zai kasance. Ko da a cikin ɗakin ka ne kana so ka sayi wata kujera baka san site nawa bane ba zai hau kai ba, to zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ka ɗauka ka san site ɗin da zai hau kamar kan wani wajen. Idan kana so ka saka ta a wani wajen, kana so ka ga site ɗin da zai hau, ko kuma kana so ka tsara ɗakin ma gaba ɗaya, ka saka dukkan abin da kake so, gado ne, katifa ce, menene, duk dai da dai sauransu. To zan nuna muku cikin wannan application ɗin, gashi nan Planner 5D application ɗin nan. Za mu saka muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ku je kai tsaye zuwa website ɗin mai suna ibrahimtechtube.blogspot.com. Za ka je ka yi downloading, za ka je ka ga an saka app download. Za ka je, idan ka taɓa kai tsaye zai kai ka Play Store, ka je ka yi download ɗinsa. Kar ku manta da karanta bayanin da muka yi akan application ɗin a cikin website ɗin, saboda bayanan da muka yi a cikin website ɗin, wasu bayanan da za mu yi a ciki ba mu yi su a cikin wannan bidiyon ba. Ya kamata ka tsaya ka karanta kafin ka yi downloading ɗinsa. Yauwa, sai kuma kar ka manta da yin following ɗina a Instagram da Facebook, kar ka manta da subscribe ɗina a YouTube. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin. Yau yanda muka shiga cikin wannan application, ga nan za mu shiga cikin application ɗin. Yanda muka shiga cikin wannan application ɗin kamar haka, zai juya mana fuskar wayar mu kamar haka. Yanda ya juya mana fuskar wayar mu, gashi nan wajen, gashi nan kun ga fuskar da ya kawo mu. Kun ga fuskar nan da ya kawo mu. Yauwa, dukkanin nan wajen wasu tsare-tsare, dukkanin wajen tsare-tsaren cikin application ɗin ne. Kaga wannan alama mai suna mai plus ɗin nan, ita ma za ka iya taɓa ta domin ka je ka yi editing. Nan kuma za ka iya taɓa wannan new project ɗin. Amma dai mu abin da za mu yi, bari mu ɗan fara taɓa wannan wanda aka yi. Ga shi nan office, house, to storage house. Ga nan bari mu ta fara taɓa wannan house ɗin kamar haka. Ga shi nan yana loading. Yauwa, ga shi nan ya ma gama loading. Ga shi nan da ya nuna mana, bari mu ɗan haɗo gidan kamar haka. Yauwa, kamar kana game, to haka za ka yi amfani da wannan gidan. Ka gani an tsara dukkanin komai da komai na gidan. Ka gani dukkanin komai da komai an riga an tsara shi, an riga an tsara gidan dukkan yadda ake so, yadda ake buƙata an tsara, an sassaka dukkanin wasu abubuwa da ake so. Bari mu koma daga baya. Yanda muka dawo daga baya nan, bari mu taho mu taɓa wannan office ɗin kamar haka. Yau ga shi nan yanda muka taɓa wannan office ɗin kamar haka. Bari mu taɓa wannan wajen 3D ɗin nan. Yauwa, ga shi nan yanda ya nuna mana gidan. Ga nan ka ga yanda ya nuna mana wannan office ɗin. Ka gani ga shi nan yanda ya nuna mana shi, ga shi nan dukkanin komai. Idan muna so mu yi adding ɗin wani abu, za mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta home ɗin nan. Sai mu saka kamar idan muna so mu yi adding ɗin window ne akai, sai mu taɓa wannan window. Sai mu zo mu zaɓi window da za mu saka. Kamar yanzu bari mu saka wannan window na farko ɗin nan kamar haka. Yauwa, to sai mu taɓa wannan alamar. Yauwa, to sai mu dawo haka, ga window nan da aka bamu. Ga nan window nan da aka bamu. Sai mu zo mu ɗauko shi kamar haka. Yauwa, inda za mu ɗauko window nan kamar haka. Yauwa, za mu janyo shi kamar haka. Kamar a ina yanzu muke son mu saka wannan window ɗin. Na ga ma ya shiga wajen, bari mu ɗan ƙara yin zooming ɗin wajen don mu je kan shi kai tsaye mu taɓa shi. Yauwa, kai tsaye bari mu dawo da shi nan wajejen. Yauwa, idan muka dawo da shi bari mu saka shi daga nan wannan window. Yauwa, kamar haka. Kuma koma daga baya, ya fita daga baya. Bari mu ƙara dawo da shi.
Yauwa, gashi nan ka ga yadda ya hau kamar haka. Ka gani kamar yadda muka sa ƙofar nan haka. Ka gani kana fita waje ka ga abin da za ka tadda. Yauwa, bari mu dawo daga nan haka ɗin nuna muku yadda muka sa ƙofar. Yauwa, gashi nan ka ga ƙofar kamar haka. Ka ga yadda ya kasance. To bari mu ƙara komawa baya dai kamar haka, sai mu taɓa nan wajen kamar haka, sai mu kuma ƙara komawa baya. Sai mu taɓa wannan new project ɗin. Yauwa, gashi nan ya ba mu project. To bari mu zaɓi abin da za mu yi. Nan wajen za mu zaɓi me za mu yi, gida za mu yi ko kuma ko dai menene za mu yi. Yau bari mu taɓa wannan alamar ita ma ta farkon nan kamar haka. Yau wanda muka taɓa wannan alamar ta farkon nan kamar haka, sai wannan sai mu ajiye shi ma ya zo kan wannan. Yauwa. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan, sai mu taɓa wannan alamar ta home ɗin nan, mu taɓa wannan alamar ta gaba. Bari mu zaɓo, bari mu samu kujera ko kuma in ce bari mu samu tebur. Kujera ne. Bari mu zaɓi wannan kujerar haka. Sun nuna cewa ba su ba da dama a ɗauke ta ba, amma bari mu ɗauke ta farkon nan tunda gwaji za mu yi da ita. Yauwa, to bari mu taɓa wannan ya ɓace mana gaba ɗaya. Yauwa. Sai dai sun ce mana dole sai mun sai wani abin sannan za su ba mu damar mu yi dukkan abin da muke so. Wasu abubuwan da muke so dole sai mun sai wani abin sannan za su ba mu dama. Ka gani da wannan application ɗin za ka tsatsara dukkan wani abin da, amma dai kai za ka iya tsayawa ka zauna ka nutsu ka koya, ka tsaya ka nutsu ka koya da kanka yanda ake zanawa. Yauwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ko kuma idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, kuma sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Kar ka manta da following ɗina a Instagram ɗina. Zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon tare da Facebook page ɗina. Yauwa, na gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.